Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa, a gurguje, assalamu alaikum. Ina so amfani da wannan dama domin faɗakar da mu game da wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama game da abin da ya shafi yawun kare, wanda shekara 1000 da wani abu da faɗin wannan magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, duniyar kimiyya ta tabbatar da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama as-sadiqul masduq ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya magana akan sarransa sai abin da aka masa wahayi. Shi yasa yana daga cikin abin da Allah ya tsara manzon Allah na rayuwa da kuma tsari da imani, Annabi baya faɗin kuskure. Nabiyyun karimun ma asaqat rabbahu. Ya tabbata cikin hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a inda yake cewa, wato yana faɗin magana ne sai wani sahabi na rubutawa, sai aka zo aka hana shi rubutawa. Wannan sahabi sai kwana biyu baya rubuta maganar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, ya ce me ya same ka ne kwana biyu baka rubuta abin da nake faɗa? Sai ke cewa ya Rasulullahi, an hana ni ne saboda kasantuwar cewa ta iya yiwuwa wasu lokuta kai magana cikin fushi ko wani tuntuɓe ko zilliya ya faru cikin zancenka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kada baki sai ya ce masa rubuta duk abin da ya fito a wannan bakin, domin baya faɗin komai sai gaskiya. Annabi ya faɗa cewa cikin hadisi wanda Imam Bukhari ya ruwaito, Bukhari ya ruwaito na hadisi a cikin littafinsa, a inda Imam Bukhari ke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kan cewa iza walaga al-kalbu fil ina'i, Annabi ya ce faghsiluhu sab'an wa affiru ath-thamaniyata biturab. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa idan kare yayi lallage cikin abin shan ku ko yayi lallage a cikin kwanan ku, Annabi ya ce ku wanke so bakwai, ku zuba ruwa a na wato ainihin ku zuba ƙasa ku wanke a na takwas ɗin, wato ku zuba ƙasa ku tsarkake shi. Yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan magana, sai Turawa da masu bincike sai suka fara bincike game da yawun dabbobi. A wannan bidiyon za ku ga an yi bincike game da yawun dabba ta mage, wato yawun mage da kuma yawun kare. A yayin da suka yi bincike suka gano cewa yawun kare yana tare da wasu ƙwayoyin halitta wanda cuta ne a sadda ya lashe abu, a yayin da ba su gano wannan ƙwayoyin cutan a tare da wato ainihin mage ba, wanda ya nuna gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama game da mage. A inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin wani hadisi a inda yake cewa innaha laysat bi najasin innaha min at-tawafin alaikum. Lalle mage ba najasa ba ne, lalle tana daga cikin wato dabbobin da suke zagayawa a cikin ku, da haka ba najasa ba ne. Sannan kamar yadda ya zo a ruwaya ta wato ainihin Malik da Ahmad da Ibn Hibban da Hakim, suka kara da wata lafazi da ya zo a wani lafazin ai wato innaha min at-tawafat alaikum kenan, ma'ana tana daga cikin mai zagayawa kai komo a cikin ku, wato ita ba najasa ba ne. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa game da kare, ya ce shi kuma in ya taɓa kwanan ku wanke su wato ainihin bakwai. Shi yasa za ku ga a cikin wannan bidiyon za ku ga abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana ya tabbata, domin gashi kiri-kiri ana hango wannan ƙwayoyin cutan, ƙwayoyin halitta a cikin yawun kare, a yayin da kuma ba a gano wannan ƙwayoyin halittan a cikin yawun mage ba. Kaga wanda yake tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi gaskiya. Sai mutum ya ba da gaskiya, Bukhari yayi gaskiya a sadda ya rawaito wannan hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau ina masu zagin Bukhari a sadda yake rawaito hadisai, ina masu zagin Muslim da sauran malaman hadisi? Ashe ta tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya faɗa gaskiya ne, ko da an bincike bai zo mana ba, ba ma shakka game da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa game da yawun kare. Sai dai a inda aka yi saɓani game da abin da ya shafi shi yawun karen, shin wannan hukuncin ta wankewa so bakwai ya taƙaita ne zuwa ga kwano ko in ya lashe, ko har tufanka idan kare ya siɗe za ka wanke su wato ainihin bakwai, ko kuwa a'a ya ta'allaka ne hukuncin wanke su bakwai ya ta'allaka wa kwano ne? Na farko dai za mu ga cewa an haɗa abubuwa biyu da za su tsarkake wato ainihin me ainihin najasa, za su tsarkake yawun kare daga kwananmu? Na farko Annabi ya faɗi ruwa, na biyu ya faɗi ƙasa. Wayannan abubuwa guda biyu su ne abubuwan da Annabi ya mana ishara gare su da mu yi mu tsarkake kwanoninmu a sadda kare ya lashe. Sannan za mu ga cewa malamai sun yi magana game da cewa wasu suna ganin cewa wannan hukunci ya ta'allaka ne zuwa ga abin da ya shafi kwano kaɗai, kamar yadda Ibn Hajar ya kawo shi a cikin Fathul Bari, a cewa wato wannan hukuncin ya ta'allaka ne ga abin da ya shafi kwano kaɗai. Amma Imamu Shafi'i da sauran mazhabar irin Hanabila sun tafi akan cewa wato yana nufin kowane irin guri ne yawun kare ya taɓa, to ya ta'allaka wannan hukunci na wanki wato ainihin so bakwai ya ta'allaka a kansa, wato ya rataya akan wannan abu. Wato inda kare yanzu zai lashe maka tufa, to yana da kyau ka wanke so bakwai. Amma a wajen Malikiya su suna ganin cewa wannan ya takaitu ne zuwa gawa, ya takaitu ne zuwa ga kwano kadai. To idan muka duba a nan dai, ko ma dai ala ayi hal Annabi da ya ishara zuwa Kano, amma kuma dai kowa ya fahimci cewa yawun kare, amma almuhim ya fahimci cewa yawun kare yawu ne wanda yake da alaka da ƙwayoyin cuta. Kenan duk mutanen da suke da kuma mutanen da suke da mu'amala da kare, to ba za ka rasa su da cututtuka masu yawa ba, saboda galibi ma ana faɗin cewa cututtukan da ake fama da shi a wannan zamanin wanda suke da wuyan magani kamar HIV, wasu suna ganin cewa daga kare aka samo shi. Domin kuwa za mu ga cewa akwai masu ta'ammuli da kare mu'amala fiye ma da yadda mu'amala take da ɗan adam. Sannan mas'ala ta gaba, shi yasa za mu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam guje mana irin wannan mas'alolin ne yasa ya umarce mu da abubuwa wajen kusan guda biyar a cikin sha'anoninmu na yau da kullum. Na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa idan yamma yayi ku kame 'ya'yanku, sannan ku wato ainihin a rufe, wato ku kame 'ya'yanku. Na biyu, idan za ku kwanta ku kife kwanoninku da daddare. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sannan kuma idan za ku kwanta bacci ku kashe wuta. Na biyu, sannan za ku kulle ƙofa ku yi da bismillah, domin ƙofa da duk ƙofar da aka kulle ta da wato ainihin bismillah, to shedan baya buɗe ta, shedanu ba za su buɗe ta ba. To idan muka duba a wannan babin, hikimar da Annabi ya sa ya ce duk kwanonin mu kife su, domin akwai gidajen da za ga ba masu da gate, ba su da ƙofa, kuma suna barin kwanonin su anyhow, kuma akwai dabbobi da suke zuwa su yi zagaye cikin abubuwan nan kwanonin. Akwai yawun musamman kare, kaga yawunsa baya iya fita sai ta irin hanyar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa wato ainihin wanki, saboda mu samu daman kuɓuta daga wannan cuta. Kenan kaga idan mutum bai yarda da maganar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba cikin wannan hadisi, to zai yarda da binciken da su kuma Turawa suka yi da likitoci suka yi game da wannan mas'ala ta abin da ya shafi yawun kare. Amma nan ba yana nufin cewa mu tsani kare ba ne, domin kare akwai inda ake mu'amala da shi suna da amfani, musamman wajen farauta da kuma wajen gadi. Amma kuma bayan wannan babu inda aka halatta maka mu'amala da kare. Bai halatta ka aje kare ko idan kwalliya a gida ba, amma ya halatta ka aje kare don ya maka gadi, kuma ya halatta ka aje kare don ka yi wato farauta da shi. To amma me mu'amala da shi kamar yadda ake mu'amala da sauran dabbobi, dole a kula da abubuwan da karen yake amfani da shi wanda ɗan adam bai kamata ya wato ainihin mu'amalance su ba a matsayin shi na ɗan adam. Ashe kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam annabiyur rahma ya kula da lafiyar mu a tun kafin ya bar duniya, yayi ƙoƙarin ya ganin cewa mun kiyaye lafiyar mu, ba don kuma sai don saboda guje duk cutar da zai je kai koma. Da shi yasa za mu ga cewa alhamdulillah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi gaskiya, kuma mun fahimci cewa akwai mutanen da dama sun fahimci addinin musulunci ta wannan hanya. Akwai mas'ala da zan zo da ita na gaba, ita ma da wani Dakta ne da wato likita ne daga cikin likitocin Turawa ya musulunta ta dalilin wani aya, Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha. Shi ma wannan za mu kawo jawabi akan sa insha Allah a karatu na gaba. Amma dai abin da muke so jama'a su fahimta a nan, wannan yana ƙara tabbatar da mu'ujiza ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu abin da Annabi ya faɗa cikin kalmominsa da cikin saƙonni da ya jawabi wanda aka samu kuskure ko ƙwaya dai babu shi. Wannan shi ke tabbatar da cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzo Allah ne. Mu ta tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam la yantiqu anil hawa, baya magana akan wato magana akan son zuciyarsa, baya magana akan son ransa. Allah ta'ala nake roƙo ya datar da mu, ya mata tawfiki, ya ƙara ba mu daman imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma yadda da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Wannan shine saƙon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa barakatuh.